Ni a'a. To ai ni ma baccin nake ji. Kamar haƙura. Nake so na ji muryarka. Na'am. To ka ban labari. A ni ba labarin 'yan mata ba. Mai daɗi dai. Mhm. Hmm? Kaga ni ma fa baccin nan nake ji amma na haƙura. Wallahi ban gaji da jin muryarka ba. Na'am. Kai. Wallahi a'a. Hello? Hello? Kai. Ni wallahi.
Ke wai lafiya? Cikin dare kika ishe ni?
Dama baki bacci ba?
Kukanki ne ya tashe ni mana, ya zaki ki hana mutane bacci cikin dare?
Wai Mubarak ne fa muna waya fa ya kai shi.
A kawai dai ya kace waya sai ki zo da kina kuka?
Kakkire na mun wayo. Kai. Ni kike ni.
Me haka? Me haka? Me haka ne wai? Kun fito kawai kuna ta faman gudu da daddaren nan. Me ya faru? Me ta miki? Me kika yi mata?
Ba abin da na yi mata.
Ba za ku gaya min ba? Ba abin da kika yi mata shine za ta biyo ki da gudu? Ina tambayan ki me ta miki? Me kika yi mata?
Ni ba abin da na yi mata.
Kai.
Me ta miki? Me kika yi mata?
Mami fa kawai da an kira ta a waya ne fa. Saurayinta ya ɓata mata rai dan na yi dariya fa kawai shine ta biyo ni.
To dan me zaki mata dariya? Kin san halinta da fushi. Ba na son haka. Ba na son shiga sharo ba shanu. Maza ku wuce ku je ku kwanta. Allah ba mu alheri. Saura in zo in ji kuna wani rigima a nan gurin, wallahi ranku zai ɓaci.
Mubarak. Me kake haka?
Wallahi raina ne a ɓaci wallahi. Kaina ne ke mun irin hayaki wallahi tallahi.
Kuma kake ƙara kanka hayaki?
A'a. To me ne a cikin raina ne a ɓaci na gaya miki ko? In dan sha ina dan samun sauƙi sauƙi, ina dan samun relief ne sai in cool down. Shi yasa na sha. Eh mana.
Hayaki yayi maganin hayaki.
Eh.
Ni fa akar aban nan in dai ba za ka daina shatta ba ni zan iya rabuwa da kai. Ya haka?
To ki rabu da ni mana sai me?
Kai.
Uwata ce ke? Ko kin haife ni ne? Kanin ki ne ni? Kar ki gaya magana fa. Ha ya ne?
Mubarak, ko dan lafiyarka ba za ka daina shan aban nan ba?
Ba zan daina ba. Ki bi ni hankali da Allah. Me to ki faɗa abin da ki faɗa. Ni in kama gaba na in tafi. Ki bi ni hankali da Allah mu rabu.
Cutar da kai fa take.
Ci ke ta cutar?
Ta cutar da ni mana tunda son zama nake yi da kai.
Allahu akbar. To ba zan daina ba ni. Yanzu na fara sha ma wallahi tallahi. In zaki iza ba ni ki zo, dan baki iza ba ni ki kama gaban ki.
Kai?
Na'am.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai.
Haifan mu aka yi muka tashi muka ga wannan kalmar. Kowa ba ta gidanku bace ba ta gidanmu bace ba. Balantana ki ce ki kira mu inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mubarak.
Na'am.
Ni ce fa.
Ni ma ni ne.
Kai?
Ke? Ni ne. Lokaci ya kawai wannan yari ta mare na mu hankali wallahi.
Wa alaikum assalam.
Mene na shigo ina farin ciki ba za ki tambaye ni me ya faru ba.
A'a, to ta ya za in san farin ciki kike yi?
Kin ga labari zan baki.
Ni dai na san labarin ba zai wuce na Mubarak ba. Tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. In dai labarin shi ne ba na so ki riƙe abinki kawai.
Haba sis, haba, haba sister. Kin ga bari ki ji in gaya miki me ya faru. Shi ne ya ce dama za mu yi aure. Wallahi da gaske. Kin
Dan Allah da gaske kike?
Wallahi ya ce za a je nan da lokaci ƙanƙani.
Yaushe?
Ba zai daɗe ba, ni dai bai gaya min ba, amma dai ya ce ba zai daɗe ba sai ya dawo daga tafiya.
Kai, amma na ji daɗi. Allah ya sa haka ne.
Aiwa. Kin ga shi kenan? Zan fara yin gaba kafin ke.
Dan Allah yanzu sai ki tafi ki banni?
Abba, kya bari mana. Ake san dai daga babba dai ake fara komai ko? Na riga ki zuwa, ai na riga ki tafiya.
Ni ma dai zan yi zuciya in yi saurayin nan.
Gwara dai ki farka. Kina ta zaune ba za ki saurayi ba.
Allah ya nuna mana lokacin nan. Za mu sha shagali fa.
Mu tashi mu shiga ciki.
Aje tashi.
Dai na samu hutu, ina so zan bar garin nan, zan yi wata tafiya ne mai ɗan tsayi.
Tafiya kuma? To kana ganin kamar kwana nawa za ka yi a tafiya?
Gaskiya babu ranar dawowa. Sakamakon kasan na daɗe ba mu haɗu da Mubarak ba. To shi yasa nake so in ziyarce shi. Kuma ina so in ɗan daɗe sosai gaskiya.
Gaskiya abokina, idan ka tafi zan yi kewar sosai. Ka san Hausa sun ce sabo turken wawa.
Haka ne. Amma shi ma Mubarak haka muka yi. Mun yi wannan mugun sabon da shi. Ya zama wajibi in je in ziyarce shi.
Ya magana wannan yarinyar Zainab?
Kai wallahi kana da shirme. Kawai ka rabu da ita. Ni ka san shirge matan nan ba wani son su nake ba. Daga wadda za ta zo ta kwankwasa ma ɗaki ta kama kunu, sai wadda za ta kwankwasa ta kama lemu, sai wadda za ta zo kullum magana su ƙwaya ɗaya ce.
Wanda abunka ka so me son ka mana. Ya kamata ka tausaya yarinyar nan. Ka duba yadda take, kai baka da tausayi ne, zuciyar musulunci ne da kai.
Na ce maka bana son ta.
Eh, amma duk da haka kula ma ai wani abu ne. Ya kamata ka bata kula, ka so me son ka. Bai ci a ce kullum yarinyar nan ta ringa bibiyar ka ba kana mata haka, wulaƙanci ba daɗi fa.
Ban san ka fara wa'azi ba. Da na san ka fara wa'azi ai da tun na sa an baka waje a masallaci.
Abokina kenan, ina baka kana kin karɓa. Ba wa'azi ba ne, kawai gaskiya ce.
To kai me isa ba za ka raba ba?
Shawara ce.
Ka je mana, da me ka me na fika? Ka je kawai.
Abokina, ai kai ma ka san ba wannan a tsakanin mu. Akwai amana.
To magana ta dai ka ajiye ta, tafiya ba zan fasa ba sai na yi ta. Yawwa. Zan je wajen abokina haba. Ai zamantakewar da muka da Mubarak ya kamata a ce na ziyarce shi.
Haka ne.
Gaskiya sai na je.
Amma dai gaskiya in kai magana tafiyar nan hankali na yana tashi. Ka bar mu cikin kewa guda biyu, ni kaina gani ina kewar ka ta abokantaka. Ka san Hausawa sun ce.
To ka san me za a yi?
Mm.
Kana kewata, tana kewata ko?
Mm.
To ku haɗu ku jo ne mana sai ku dinga kewar juna ku biyu. Na ga ma ba lallai ba dole, ni ba na ta wannan yarinyar da Allah. Haka ne muka ɓata min rai da Allah.
Umma.
An dawo?
Umma.
Na'am.
Da Mubarak ne gidansu suka ce za su turo shi ne na zo in tambaya in ji. Wai su turo?
Ah, alhamdulillah. Su turo mana. Yaushe suka ce za su turo?
Eh, sun ce da za su turo.
To, ya kamata in gaya ma kawunki. Je ki ɗauko min waya. Abin arziki haka? A ce a'a su turo wallahi. Hello, salamu alaikum. Ina wuni? Lafiya ƙalau. Wallahi haka ne kan gaskiya ne. Wato wannan yarinyar ne ta zo min da bayani cewa wai wanda ke santa yana son ya turo, shine na ce to bara na gaya maka, amma ba su gaya min ranar da za su turo ba. Amma na ce dai gara na sanar da kai saboda idan sun zo zan turo su gurinka. To shikenan. Godiya nake. To ba damuwa. Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci. Yau sai an jima. Na faɗa masa sai sun zo. In suka gaya miki ranar za su sai ki gaya min. In ya so ni kuma sai na faɗa masa ko? Sai su je su same shi. Shikenan? Magana ya ƙare?
Ya ina ta kiran ki a waya baki ɗauka ba.
Kai haƙuri. Ban ɗauka ba kuma ka ga na so a ci.
To amma kin san zan zo gidan ai, kin san zan zo amma kuma ki kama kika fita kika je wani wuri.
Kai haƙuri.
Ki daina mun irin wannan da Allah.
Kai haƙuri, sorry. Kai haƙuri.
Kullum sai kun bata mutum rai kuma sannan ai magana sai kun ai a rinka cewa mutum ya fiye faɗa ya fiye faɗa.
Kai haƙuri.
Akwai ka ina ba ta faɗa ma zan faɗa ba.
Kai haƙuri mana, ba sweetheart.
Akwai abin da ya kawo ni mai muhimmanci wurinki. So mun yi magana da mai gidanmu ya ce suna so su zo gidanku a yi magana.
Dan Allah.
Bare kuwa. Ha, me haka?
Kai dole in yi farin ciki.
To kuma ki kama tsalle ki ce wata ƙaramin yarinya?
To ba zan auri wanda nake so ba.
Eh, za ki auri wanda kike so. So yanzu idan muka je muka yi magana don ba su gaya min lokacin da su zo ba, kun gani idan muka je muka yi magana da su da yanda muka yi ki kuma zan kira ki sai in gaya miki ko kuma yanzu in gaya miki. Shi ne dama abin da ya kawo ni. Ina za ki je kuma? Murna ce ta zaki ƙara fita daga gidan naku ba in gida ma ki ba hanyar gidan naku nan ba.
Ai ho. Mantawa.
Allah ya sauke.
Mantawa.
Ko da in ta kama za ki iya tafiya ki tafi. Kai Allah na. Ga fulo ne tunda kai ne ba sai ka wannan ni bari makale ana.
Duk inda ga goro kaga goro.
To ita kuma zaɓe ya take.
Kwana nawa ne? Kuma ya yi amarya har ya lashe ta.
Ai baka sani ba ne. Ni yanzu an riga an yi magana an gama komai jira ake kawai lokaci yayi.
Da Allah wai baka yarinya.
Ban gana ba bani yarinya ba. Allah ne bani. Kawai ka zo nan ba.
Kai fa haka kake, duk abin da muka taho a tare sai ka ne muka zarce ni.
Ban gane sai na nemi in zarce ka ba. Kokari na ne ya zarta naka shine yasa.
Oh.
Eh.
Kai kana man tun muna ma ba a kai hakan ban ka ga mace kai kafi kowa.
Kina ji?
Kawunki ne ya bani sako gurinki. Ya ce in gaya miki tun da kin riga kin tsaye da wannan yaron. Ba ki ba tsaya da wani saurayi. Sakon da ya ce in gaya miki da fatan kin ga kina ji.
Na ji Umma. Ni da ma ba na tsayawa da kowa.
Ni dai na gaya miki ban san ga kowa a nan ƙofar gidan ya zo ya min sallama wai yana neman ki ko in zo in ganki da wasu kina magana rai zai ɓaci.
Insha Allah ba zan yi ba. Umma.
Na'am.
Wa ya sa ranar ne?
A'a. Saurin me kike yi? Kin kosa a sa ranar ne? To ba a sa ba tukuna da saura.
Dama gani ne aka yi wai ko sai na ga ake sa rana.
To ba a sa ba tukuna, za a dai sa. Ko ba shi kenan ba? Abin da ke so kenan ko? So ke ki tafi da sauri. Kin kosa ki rabu da ni ki tafi ko?
Ko?
Ah, kin kosa. Gashi kina tambaya? Abin ma ba ko kunya. Tashi ki bani guri. In an sa a gaya miki, tashi ki bani guri. Je ki mana, ko da wani abu ne kuma? Ni yan nan. Yaran yanzu ba ko kunya. Allah ya sa mu dace.
Dama da in tambaye.
Yan daga sauka ta jiya.
Na wuce na gajiya.
Insha Allah.
Ya gidan?
Lafiya kalau.
Kowa.
Kowa lafiya. Shi ne jiya ne ta kiran ka kake ɗaga waya.
Ke kuma da yake baki wata uzuri ko? A rayuwar ku kuma ta babu hali ku kira mutum a waya ba ku san a wani hali yake ba, in bai ɗauka ba ko yana wani uzuri ko kawai bai ɗauka ba haka kuke ɗauka. Ba haka ne. Ni ba na son irin wannan wani. Kamata ki rinka yin irin wannan.
Daga magana kuma sai faɗa.
To ni kikan magana a gaban abokina?
Kin san wani abu?
Kin gaya mun magana a gaban abokina?
Jiya bayan ya je ya ɗauko ni. To muna zuwa ya gaji. Ni ma hira nake so in yi, amma na gaji. Kawai sai muka yi bacci.
To kuma shine za ka yi
Ok, to ni wulaƙanci zaki mu a gaban abokina ni ba? Eh? Ba fa na son irin wannan abu da yake mun, ba na so na gaya miki. Lalla mu je da Allah san Allah, mu je da Allah.
Mubarak, ai ba a saurin fushi.
Na'am. Waye ba a saurin fushi, ita kullum ba za a gaya mata magana ba sai ta rinka faɗin mu da Allah mu zo mu je da Allah mu je.
Mubarak. Mubarak.
Abokina,
Na'am.
gaskiya abin da kai ban ji daɗi ba.
Na me kuma?
Kawai ka je ka sa yarinyar mutane kai ta masifa, kai ta faɗa, kai ta faɗa ba da Allah.
Kai yi wa'annan matan fa yanzu fa ba fa ɗaga musu kafa ake ba sosai. Ka gani? Ba a ɗaga musu kafa idan baka nuna musu kai adireshin ɗinsu ka nuna musu yanda za ku rayuwa da su ba. Idan ka aure su ma kai cikin gida haka za su dinga ma wannan kwabar. Ai sai ana kada ƙararrawa.
To a irin wayan nan da ba su zo hannunka ba lallaɓa su ake yi. Ka lallaɓa su su zo hannunka. In sun zo hannun naka ma fa ba ne kai musu masifar ba. A hankali a hankali shi fa ice tun yana ɗanye ake lankwasa shi.
To ka dawo hanya.
To kuma sai a lankwasa shi ta ƙarfi, in ka ce za ka lankwasa shi ta ƙarfi karyewa zai yi.
Ai ba ta ƙarfi ne mata ba ai. Ina gaya mata magana ne yadda ta gane waye ni. Saboda ni na gane wace ce ita, ita har yanzu ce bata gama gane ni wane ne ba. Yadda ta yi wannan gaba ba ta kare shi ba.
Allah kana raina mata. Kai ka gane ita wace ce ita, kana zaton bata gane kai waye ba?
Ko da ke dai su ka san yadda halin su yake ne sai a hankali. To amma mata Allah na tuba ai Wani lokacin ba abin lallaɓa ba ne fa.
Ka dai kamata dan Allah ka daina mata faɗa ga yarinya mai hankali.
Eh, gaskiya tana da hankali.
Duk ƴan matanka da kai akwai mai hankalin wannan ne? Allah ni ban ga mai hankalin ta.
Na ga alamar da kana ɗaure mai yarinyar nan gindi.
A'a to.
Haba dai.
Eh, amma kin san da tafiya ko? To amma ni sai nake ganin duk abin da zai kawo min farin ciki da ci gaba a rayuwata, ke ma ya kamata a cikin su shi ko? Tunda ba zuwa zan in zauna in je in zama kashin zuwa auren ba.
Shekara ɗaya. A wallahi ni ba zan iya jiran shekara ɗaya ba, in dai sai shekara ɗaya ne kawai ka ƙara kira na.
Ake dala tsaya dala takata da Allah. Me haka? Me haka ina miki magana kina min cikin galewa ni zaki mu faɗa?
Halo? Halo? Kai? To ya haka?
Sabon labari an biyo Adam Zango Kwatagwar. Ya ana ta kiranka a waya ba za ka ɗaga ba.
Zan ɗauka ba wannan yare ta ɓata mu rai wallahi ba ta da hankali.
To ya za a yi ta bugo ma waya ka zo na kai ta mata masifa, kaga abin da nake gaya maka. Ka daina mata wannan faɗan, gashi nan ita ma ta koya ai.
Ai ku za mu ta yi da ita wallahi na rantse da Allah. Wallahi za mu ta yi da ita so ni ba ta isa ta juya ni fa. Ni ba wata mace a duniya da ta isa ta juya ni ka ganin nan.
Ni ma yi min faɗan nawa.
Babu ita wallahi.
Kwana nawa?
Dan me za a gaya mata magana tafiya na ne fa.
Ba ni waya.
Magana tafiya ta ko in gaya miki ce wani to amma ta sanya mata baran bara ma na rantse da Allah. Kar ka kira ta fa. Shi ta ki ɗauka na shi ƙara. Wallahi ba ai a duniya da ta isa ta mun irin wannan abun wallahi in ƙyale ta. Babu ita wallahi.
Ba kya ji ana kiran wayanki?
Ina ruwanki?
Hello, ya Baba.
Hello Maryam. A'a, Sani ne, Sani ne ba shi ba ne.
Ai ba shi ba ne, na ga kamar abokin shi ne ko?
Halo? Sani. Wulaƙanci fa yake min.
Haƙuri za a yi.
Ba ta ma haƙuri wallahi. Ba wani haƙuri da ba ta ya mace wallahi.
To shi kenan.
Yam shi kenan. Na haƙura saboda kai.
Eh, barana. To shi kenan.
Annabi ma cewa arjalu qawwamuna 'ala nisa'i.
Yawo.
A shikenan shikenan, sai da safe.
Ta kai rimi girma, wallahi tallahi ina son ita.
Ana buƙatar kana wani arjali sai ka nuna mata kai dai mai makarantar allo ne.
To sai me? A gaban ta ma zan faɗa.
Sai ka nuna mata kai ya sai dini.
Yi mana. To me amfanin karatun namu? Sai na gaya mata wallahi.
Kenan.
In ba a gaya masa hakan ba sa fahimta?
Billahi lazi dai zaka sha wuya. In dai ka yadda ka koya yarinyar nan masifa, wata ran sai ta ci kwalarka.
A za ta sha wuya dai. Za dai ta wa. Ta. Lokaci yayi amma na tafiya. Kamar da kika sani. Kin san na gaya miki da ma zan yi tafiyar nan ko? Eh? To yau kuma yau ne ran yau ne za mu tafi, kuma jirgin mu ƙarfe 12 ya kamata ya tashi. Abin da nake so da ke shine bayan addu'a da zaki rinƙa yi mu, duk wani abu da yake buƙata ki tambayi Sani, zai baki. Zai yi miki da abin da kike buƙata. Kin gane?
Sana gaya ma wannan sallama aka zo yi ko handin goba?
Sallama da hannun uwan gaba ɗaya.
To.
Ji nake wallahi kamar in ka tafi shikenan mun rabu kenan.
Wani irin magana ne haka kuma? Lala ki daina mun irin wannan fatan, in kika ce mun rabu kenan, wake in na tafi mutuwa zan yi kenan. Ya haka kuma?
Ba haka ba.
Ki daina mun irin wannan, da Allah bana so. Kin gane? Ni dai na gaya miki gashi nan na damƙa amana ki a hannunsa. Da abin da kike buƙata ki mai waya ki gaya masa zai baki. Kin gane?
Insha Allah.
Mu je. To, sai mun yi waya.
Wai ke Maryam, da waye na ji kike ta dogon waya tun ɗazu?
Ma abokin Mubarak ne.
A'a, ban gane abokin Mubarak ba, me ya zo yi a wurinki? Ina ce abokin wanda zaki aura ne, ba na hana ki magana da maza ba?
Amma dama da zai tafi ne ya bashi ajiya ta.
Ajiya? Kina hauka ne? Kin taɓa ganin aboki ya ba aboki ajiyan mata? To ko yanda mata ke ƙwace mazan ƙawayensu, ko ke kuma shi ke ma zaki ƙwace abokin shi din ne ki aura?
Ta Umma, shi ma fa yana da kirki. Dan ya mafi Mubarak ɗin.
Oh, to yana da kirki. Yanzu ne kika san cewa ya fi Mubarak kirki. Me yasa tuntuni baki ɗauko shi kin kawo ba, kika kawo Mubarak ɗin? To bari in gaya miki, daga yau sai yau idan na ƙara jin kin ɗauki waya kin yi magana da wannan, wallahi ranki sai ya ɓaci. Ni zaki ma wulakanci kice wani ya fi Mubarak ungwanan? Ya fi Mubarak kirki ɗin ina? Eh? To bari in gaya miki, sai na miki ɗan banzan duka a nan gidan tunda kin ce ke baki da mutunci. Ɗauko min bulala in zane ki, sai kin ci uban duka. Ba za ki je ki ɗauko min bulala ba?
Tsakani da Allah.
Ai, riƙe take, ke ma kin biye mata ko? In ban kwasa miki mari ba ke ma. To shike.
Mummy ta riƙe ni fa.
Ki sake ta, ki je ki ɗauko min bulala. Mara mutunci sai tsoron banza tsoron wofi. Wallahi na ƙara jin kin ƙara ɗaukan wayarsa, na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Mara mutunci kawai. An yi magana ki wani ya fi shi kirki. Kirkin uwar wa ya fi shi? Kin san da haka kika ɗauko shi?
Kin ga abin da fa kike yi fa yayi yawa, gaskiya zan gaya miki. Duk Abubuwan da kike yi, ke ba kya ganin ba kya yin daidai kwata-kwata? Haba dan Allah. Kina ganin kullum momi cikin damuwa? So kike ki sa mata hawan jini ko kuma wani ciwon da za a zo kuma a ringa fama? Kin gani in ba kya son ta ni ina son ta. Kada ki ƙara yin abin da ma zai sa ta ta damu a cikin gidan nan. Kullum damuwa, haba dan Allah.
Kin girma. Kin girma. Ni kike gaya wa'annan maganganun?
Ai gaskiya nake gaya miki ma kuma kin san gaskiyar nake gaya miki.
Wallahi in baki hankali da ni ba, sai na kulla ɗakin na miki ɗan banzan duka. Sai in miki ɗan banzan duka. Ke in banda ma zamani? Ni eh ba laifinki ba ne. Tsayi da kika ga mun haɗa ka faɗa ɗaya ne tare shi yasa zaki ga yin magana. Ke mai uwa.
Kanwata, me yasa kike ɓacin rai haka? Kullum kina zaune kina ta tunani? Ba na son irin wannan, kar a je wani abu ya zo ya same ki.
Wallahi dole na damu. Saboda yanzu kimanin sati 3 kenan Mubarak bai kira ni a waya ba. Ban san ya yake ba, bai san ya nake ba. Kaga kuwa ai dole in damu.
Wannan ba matsala ba ne. Ba kamar Najeriya ba ne yanda kina shigowa za ki sai layin waya. Can da ije zai iya yiwuwa sai an nemi a ina ike, me ya zo yi ne. Ke daidai da fasfot ɗinsa sai ya ba su. Sannan za a yadda a siyar mar da layi.
A in dai har ya damu da ni, ya kamata ko wayan wani ya ara ya kira ni ya ji halin da nake ciki.
Ni ma fa ba wayan muke ba. Ballantana ke.
Shi yasa gashi nan yana cutar da dukan mu biyu. Saboda wannan halin nashi. Shi yasa nake jin daɗin kasancewa tare da kai. Yanda kake ɗebe min kewa. Abin da kake min ko Mubarak baya min shi.
Ai amana ce ya bani.
Haka ne. Dama dai.
Dama dai me?
Dama dai kawai a ce kai yayana ne. Wannan shine zai ba mu daman kasancewa tare a cikin gidan nan kullum.
To ai hakan ma babu marabani da yayin naki. Sakamakon duk sanda na ganki ba cikin ɓacin rai sai na yi ƙoƙarin in dawo da ki. Ko ba haka ba ne?
Na ji daɗi. Na gode.
Yanzu ina su mama?
Suna cikin gida. Insha Allah zan gaya